A matsayin Najeriya haɗaɗɗiya ƙasa guda, duk wanda yake neman shugabanci a ƙasar nan, ko yake neman gwamna, ko yake neman senate ko rep ko House of Assembly na state, idan yana da kyakkyawan niyyar taimakawa al'umma, ciyar da jiha da ƙasa gaba, Allah ka taimake shi. Idan kuma wanda yake bayi da niyya, ya Allah kada ka taimake shi. Babban abin da ya kamata malamai su tashi su faɗakar da mutane shine duk wanda bayi da katin zaɓe ya je nemi katin zaɓe maza maza, kar a ɓata lokaci. Ku karɓi katin zaɓe, ku da matanku, manya da ƙanana, waɗanda suka kai ga wannan shekaru. Idan aka zo zaɓe, a zaɓi mutane, a zaɓa. Idan mu musulmi muka ce ba za mu yi zaɓe ba, wallahi mun taɓe, muna cikin hasara. Mummunar fahimta ce a ce wai saboda shugabanni ba sa kamanta adalci, ai ni ba zan jefa kuri'a ba. Wannan kuskuren fahimta ne, kuskuren bayani ne. Kuri'a ita ce babban makaminmu. Shi yasa Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya ji kanshi, yake cewa siyasa ta fi sallah muhimmanci, ba daraja ba, muhimmanci. Abin da yake nufi da siyasa ba siyasa irin wadda muka sani ba, a'a, shugabantar al'umma yake nufi. Yau idan aka samu shugaba wanda yake ba musulmi ba, shugabanni na ko ina ba musulmi ba, azaba da za a ganar musulmi ba kaɗan ba ne idan ba su da imani, idan ba su da imani. Saboda da shugabanni na ƙwarai ne addini yake tsayuwa, sallah take tsayuwa. Shi yasa aka so mutane su yi salatul khawfi lokacin da ake yaƙi saboda rashin kwanciyar hankali. To kwanciyar hankali ake buƙata. Saboda haka ƴan uwa musulmi, lalle lalle a je a jefa ƙuri'a idan lokaci ya zo. Ka zaɓi mutumin kirki mai tsoron Allah wanda zai ciyar da jiharka ko ƙasarka ko yankinka gaba, domin mu samu nutsuwa. Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya tabbatar mana da zama lafiya a ƙasarmu. Allah ya sa idan muka zo mutuwa mu cika da kalma ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.